Dariya Rabi ta sheƙe da ita tana tafa hannayenta ta ce, "Borin kunya kawai kike yi, ki fito ki faɗa wa 'yan gidanku halinki, ki fito ki faɗa musu har gida kike bin mijina. Idan ba haka ba, me ya kai abin hannunki da mallebanki ya je gidana?" Kasa magana Yidi tai. Incident ɗin ranar da ta je gidan Modibba ya faɗo mata. "Ki yi magana mana idan ƙarya nake. Wace mace take bin miji namiji? Wace take bin namiji? Ai macen da ta amsa sunanta mace sai dai namiji ya biyo ta, amma saboda baki da tarbiyya har gidan aurensa kike bin, kike kai kanki. Mistress kawai." Rukayya ce ta kifa mata wani mari mai zafi. Kafin ta gama jin zafin ta kuma ƙara mata wani. Ranta ɓace ta ce, "Wallahi kin bani kunya Rabi, kin bata wayanki. Yau ko auren Yidi Modibba bai ci a ce kina jifanta da kalamai irin wannan ba. Tar da halinki kuma, in dai akan namiji ne kike tozarta yar uwarki mace, wallahi namiji zai baki kunya. Ni kika mara?" Cewar Rabi tana kallanta. "An mare ki, duk uban da zaki yi ki yi. Rukayya, ya isa haka," cewar modojin Yidi. Yidi kuwa akan kujera ta zauna ta fashe da kuka. Kwafa Rabi ta fice daga gidan. Shi dai Dawud sunan Modibba da aka yi ta kira shi ya tsaya masa a rai. To waye Modibba a wajen Yidi? "Ya isa haka, ya isa haka mana Ummu, kar ki bari maganganun da su yi tasiri a zuciyarki. Tunda dai kin san baki bi mijinta ba, ai shikenan, ki bar ta yi ta haukanta. Babu wanda ya isa ya hana ki auren Modibba in dai shine mijinki. Allah ya kyauta," cewar Inna. Sannan suka koma ɗaki. Waye Modibba? Muktar da kuma Yazid. Babu wadda ta kula shi a cikin su. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon Rukayya ya ce, "Sister in-law, ina magana fa." "To me kake so na ce maka? Ba ni da amsar tambayar ka ai." Bai ƙara ce da ita komai ba. Ɗaki ta raka Yidi tana faɗin, "Ki daina kuka haka mana, ƙyale ta da halinta. Shi kuma mijinta ai ba zai ɗau mataki shi kuma mijinta ba zai ɗau mataki akan ta ba, daidai nake da ita. In mijinta ba zai ɗau mataki akan ta ba, daidai nake da ita." Ita dai Yidi bata ce uffan ba. Sun daɗe a gidan sannan Rukayya ta yi musu sallama suka taho tare da Dawud. Sai da suka kusan isa gida ya fakin gefen hanya yana kallonta da kyau ya ce, "Ba na so na yi involving kaina akan abin da ba zan iya ba. Na san kin san komai, ina roƙon ki ki faɗa min gaskiya please sister in-law. Ni fa ba za ka ji komai daga bakina ba. Ka bari bayan kwana 2 ka je ka samu Yidi da zancen. Idan na fahimta Yazid da Muktar brothers ne, to waye Modibbo? Dan Allah ki faɗa mini." Muktar da Modibbo duk mutum ɗaya ne. Modibbo shine sunan da Yidi take kiransa kuma tun a rigarsu. Modibbo da Yidi sun kai 12 years da sanin juna. Tun tana 12 years yake zuwa rigarsu yana koyar da su ilimin addini, yana ƙara musu haske akan abin da ba su sani ba. Tun daga wannan lokacin suka saba da juna har kanwar mamanta ta kawo ta birni. "To gaskiya ban san ta yadda Modibbo ya saka ta a school ɗinmu ba, dan bata faɗa min ba. Ni ce ƙawarta ta farko, dan lokacin da lokaci ɗaya na ji ina son ta. Kullum ba ta da magana dai sai na Modibbo. Ta ce mana babanta ne daga farko, sai daga baya da aka kawo wadda ta zo gidan ɗazu ta yi hauka suka ce mana yayansu ne. Ashe ma a lokacin ya auri ita wadda ta zo ta yi mana wannan haukan. Gazette kuma kanin Modibbo ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Shine wanda ya auri Yidi kuma ya rasu. Sannan Modibbo ya so aurenta ta ki yarda saboda matarsa ƙawarta ce, sannan ita kallon uba take masa, shine dalilin da ya saka matarsa take mata hauka ai. Kuma sincerely Ummu love him, kawai dai ita kanta ta kasa ba wa zuciyarta damar aminta da hakan ne. Idan ma ba ta son sa, to tabbas Modibba farin cikin ta ne, da dan duk halin da take ciki yakan saka ta smile a fuskarta, kuma tana feeling more comfortable idan tana tare da shi. Da kanta ta faɗa min wannan. Na yi mamakin da ta amince da aurenka, amma ba ni da tabbacin cewa da gaske tana son Modibbo. Abinda na sani kawai na faɗa maka. Okay, ya za mu yi magana da ita insha Allah." Yana gama faɗin haka ya tada motar suka ƙarasa gida. A falo Rabi'a ta tarar da Modibbo yana shan shayi mara madara. Da kallo ya bita har ta shige ɗakinta. Bata daɗe ba ta fito tana kallon sa tace, "Ina yaran suke?" "Suna wasa a garden," ya faɗa yana kallon ta, ganin kamar shatin hannu a fuskar ta. "Ina kika je?" "Gidan Zidi na je." "Na gaji, kai baka auro ta ba kuma kana kawo ta gidana, kuna abin da kuka ga dama." Shiru Modibbo yana kallon ta, amma he is boiling from inside. Tashi yayi ajiye cup ɗin hannunsa ya nufi ɗaki. Finsa ɗakin ta yi, idanunta na zubar da hawayen takaici. Ta ce, "Wallahi ka bani mamaki, ka cuce ni, ka cuci yaranmu. Me kike tunani ne haka Rabi? Are you out of your mind? Duk abin da zaka faɗa ka faɗa, ni wallahi gwanda ka sake ni da wannan abin naka." "Haka kika ce?" ya faɗa yana kallon ta. "Eh, haka nace." Kada kai ya nufi drawer ya buɗe plain sheet ya ɗauko, sannan ya ɗauko biro ya nufi gaban madubi ya fara rubutu. Bayan ya kammala ya miki ninke fefan ya ajiye biron, sannan ya mika mata yana faɗin, "Idan na dawo gidan nan na same ki, sai kin raina kanki." Kasa karɓar takardar ta, kalaman mahaifinta suka faɗo mata. Tabbas idan kika.
Kashe aurenki, ki nemi gidan zuwa, ba gidana ba. Ajiye fefan ya fice ya barta. Yaransa ya kwashe ya bar mata na goyon, gidansu ya nufa. Na kawai ya tarar a ɓangaren abbansa. Abba bai dawo ba? Eh yaya, ina yini, ta faɗa tana miƙa wa baby hannu. Okay, zan bar su a nan, take care of them please kafin na dawo. To yaya. Fita ya daga ɓangaren ya shiga motar sai bar gida. Gidan Sidi ya je, ya kai 5 minutes a ƙofar falon yana ya kasa knocking. Buɗe ƙofar akai, kallon kallo suka tsaya yi. Kana ganin ta kasan ta ci kuka sosai. Bokitin hannun da ta ajiye a nan gefen ƙofar falon, tana juyawa ta koma cikin falon. Shigowa ya, Rabi ta ce min ta zo, me ya faru? Sannan kukan me kike yi? Goge hawayen da suka zubo mata tai tana juyowa ta kalle shi, muryar tana rawa ta ce, "Dan Allah Modibbo, ka fita a rayuwata, ba na son tashin hankalin matarka, dan Allah," ta faɗa tana haɗa hannayenta alamar roƙo. Cikin falon ya ƙaraso yana kallon ta, zuciyarsa a raunana ya ce, "Ba zan iya fita ba Ummu, amma dan Allah ki yi haƙuri, ban da masaniyar nan za ta zo. Ban san me ta faɗa miki ba, amma ki yi haƙuri." It's okay. Ajiyar zuciya ya sauke yana ɗorawa da faɗin, "Ummu, ki daina kuka, kin san condition ɗinki, kar ki bari maganganun ta su yi tasiri a zuciyarki. Na san we made a mistake, amma ba abin da take tunani ba ne, kuma we have realized our mistake. Ki cire komai a ranki." Wani kukan ta fashe da shi, da ƙyar ta iya faɗin, "Duk abin da ya faru a presence ɗin Yawut aka yi shi, ban san tunanin da zai yi ba. Rabi'atu bata kyauta min ba, she even call me a mistress." Sosai zaka fahimci Yiri tana jin zafin abin a zuciyarta. Rinsa idanu ya kaɗan, duk shi ya ja mata wannan disgrace ɗin. "Look Ummu, you are not a mistress. Me yasa zaki dinga jin ciwon abin? Ki yi haƙuri, ba na son wannan kukan naki, dan Allah." Wake idanunta tana kallonsa ta ce, "Dan Allah kar ka ƙara zuwa inda nake." "Okay, in dai haka ya miki, ba za ki ƙara gani na ba, but please take care of yourself." Bata ce masa komai ba, ta juya ta wuce ɗaki da sauri. Numfashi ya sauke a hankali yana juyewa suka yi four eyes da Dawud. Murmushi Dawud ya masa yana shiga falon. Wayarsa da ya manta akan kujera ya ɗauka yana kallon Modibbo ya ce, "Modibbo, right?" Hannu Modibbo ya mika masa suka gaisa. "Mu je waje, we need to talk, we need to talk. Da na ce har gida zan je na same ka, sai gashi yanzu mun haɗu." Modibbo bai ce komai ba suka fita a falon. A jikin motar Modibbo suka tsaya. I will show your wife for I see your wife for calling my fiancé a mistress," ya faɗa cikin raha. Zaka iya mana is none of my business. Zaka iya mana is none of my business. Kamar da gaske. A let's keep a joke aside. Na da ina ganin ka a gidan nan, ashe kai dan uwan Yidi ne. Murmushi Modibbo yana kallon sa. He is older than him, dan baya tunanin ma wannan yaron zai girmi Yazid, but wai shi yake son bugar cikin sa. Hakan yasa ya kuma yin dariya yana kallon Dawud ya ce, "Just be straightforward mana." "Okay then, na san idan kai magana da Aimara za ta faɗa maka gaskiya. Tana so na da gaske." "Of course, yes. Da ba ta son ka, da ba ta yarda da kai ba, da ba ta yarda da kai ba. Ka daina ma wannan tunanin please," cewar Modibbo yana kallon sa. "Okay, thanks. Ina tsoron auren macen da zuciyarta ba ta tare da ni. I am at my early 30, so ba na son hawan jini ya kama ni. Baka da matsala insha Allah. Na gode," cewar Dawud yana murmushi. Sallama suka yi ya tafi, shi kuma Modibbo ya shiga motarsa. Jingina kansa ya yi a jikin sitiyarin motar. Bai taba tunanin zai yi requesting auren Yidi ta rejected ɗinsa ba ko a mafarki, but Allah knows the best. Dawud da har yanzu yake cikin motarsa yana hango motar Modibbo ta cikin madubi. Ya san yana cikin matsala, amma ai yana da mata, ba zai iya bar masa Yidi ba saboda shi ma yana son ta. Kansa ya kada yana dannawa mai gadi horn ya buɗe masa gate ya fita. Har magrib Modibbo ya kasa fita daga gidan Siyidi da ke ɗaki. Ya kasa fita daga gidan. Yidi da ke ɗaki jin an fara iska ta nufi window don kullewa, kamar motar Modibbo ta hango. Da ɗaga labule tai da kyau, tabbas shine, tana ma iya hango sa cikin motar. Kafin ta ankara aka tsuge da ruwa. Da sauri ta rufe window ɗinta tana sauke labulen, tunanin me ya hana shi tafiya ta idan an kai awa 2. Bayan ta idar da sallar magrib ta kuma lekawa, har yanzu yana nan. Umbrella ta ɗauko ta fito, iska ake sosai, ga ruwa mai ƙarfi da suke sauka. Da sauri ta ƙarasa wajen motarsa tana knocking ɗin glass ɗin, ruwa duk ya jiƙa ta duk da cewa akwai lema. Sai da ta yi knocking sau uku sannan ya ji ya buɗe lock ɗin yayi. Ta yi saurin shigowa tana zuge lemar, gyara rigar jikin da ta yi tana kallon sa. Idanunsa sun sauya launi, har jijiyar kansa ana gani. "Lafiya?" "Nothing, me ya fito da ke?" ya faɗa cikin son ɓoye damuwarsa. "Kamar ya nothing, bayan kamar baka da lafiya?" "I am okay, kawai ina jiran ruwa ya tsagaita na wuce gida." Modibo ta kira shi, bai kalle ta ba amma ya amsa. "What is wrong? Are you sick?" "I am not sick Ummu, I am okay, karki damu kanki." Nan ma bai kalle ta ba. "Okay, ka shigo cikin gida, kaga an yi sallan magrib." Da okay ya amsa yana fitowa daga motar, bai damu da ruwan da ke dukansa ba, dan daɗi ma.
Ya ji yana ji a jikinsa. Da sauri ta fito tana buɗe lema ta zagayo inda yake, ta ce, "Ungo, riƙe ka, kafi ni tsawo." Karɓar lemar ya yana kallonta, ya kasa motsi kuma. Ɗauke idanunta ta daga kansa, zuciyarta na bugawa. Sau da dama idan yana kallonta haka gani take yi kamar Yazid ne, idanunsu ba shi da wani bambanci. Ka yi haƙuri abin da na ce maka ɗazu. Sai a lokacin ya sauke ajiyar zuciya yana sauke lemar, ruwa ya fara jiƙa su. Da sauri ta ce, "Ruwa fa?" Lemar ya miƙa mata, ta buɗe da sauri tana rawar sanyi. "Mu je ciki," ta faɗa tana yin gaba. Har ta kusa ƙofa ta ga bai taho ba. Zuciyarta tana ƙonewa ne idan yana spending ɗin time da ita, yana ƙara wa kansa wani damuwan ne. Shikenan, tunda baka son shigowa ka tafi gida, ai ruwa ya tsagaita. Okay, good night, ya faɗa yana buɗe mota ya shiga. Tana kallon sa har ya bar gidan, sannan ta koma ciki. Biki na ta matsowa, but ɓangaren amarya da ango ana ta shiri. Sati 2 kenan baya bata saka Modibo a idanunta ba. Biki kuma saura sati ɗaya, dan a cikin satin bikin ake. Ta ƙara kyau da haske, sai rama kawai da ta ita da baɗiye ne a ɗaki suna cin farfesun kaza. Yau kwananta ɗaya a gidan, kuma sai bayan bikin za ta tafi. "Ni fa ban taɓa tunanin cewa ba san Modibba kike ba," cikin harshen Fillanci ta yi maganar. Murmushi Idi ta tana kallon ta. Murmushi Idi ta tana kallon Baɗiye, ta ce, "To idan ma ina son shi ai dole na haƙura, ballantana ba son sa nake ba. Amma kuma wallahi kun dace, kuma baki kyauta ba tunda har ya furta yana ƙaunar ki. Da kin yarda na san da kin yi dacen miji wallahi. Ai ke sai ki aure shi," cewar Idi tana galla mata harara. "A ani ma ina da nawa mijin ai, kawai faɗa miki ne. Jiya ai mun haɗu da shi, kin san ba mu da wani nisa. Wallahi baki ga yanda ya rame ba, bawan Allah." "Da gaske?" ta faɗa tana kallon Baɗiya. "Wallahi ya rame sosai, tausayi yake bani. Yana da kirki, kuma a yadda na fahimce shi mutum ne mai ɓoye damuwarsa. Kullum cikin murmushi za ki gan shi. Allah da za ki gan shi sai kin tausaya masa." Shiru Idi tana kallon Baɗiya, shi kuma sai kuma ta tashi ta ɗauko wayarta, nambarsa ta fara kira. Ringing biyu ya ɗauka tare da yin sallama. Modibo ta kira shi. "Amarya, ya kike? Ya su Umma?" "Alhamdulillah, ya kake? Me ya same ka? Me kake ji? Na ji muryar ka wani iri," ta fara tana kallon Baɗiya. Sautin murmushinsa ta ji kafin ya ce, "Ba komai, ina lafiya. Ya shirye-shirye? Ya shirye-shirye? Okay, zaka iya zuwa ko an jima ne?" "Okay, insha Allah," ya amsa mata. Da thanks ta amsa, sannan ta katsa wayar. Zaki gan shi idan ya zo, sai ya sa ki kuka, kuma ma maybe duk ya wani rame, kina ganin sa kin san yana da damuwa, kuma abin ya daɗe yana cin sa. Ke da kike likita ma zaki fi gane komai, maybe ma har da jarabar matarsa. Ba mamaki, Idi ta faɗa a sanyaye, dan duk sai ta ji ta wata iri. Sai da aka yi isha'i Modibba ya zo. Kiran ta ya ce yana compound ɗin. Hijabi ta saka, ta cewa Baɗiya ta fita ta zo ta raka ta. A jingine yake jikin motarsa. Tun daga nesa ta hango abin da Baɗiya take faɗi mata. Ko gaisawa bata yi ba ta ce, "Abinci ne baka ci? Ka zama kamar wani skeleton. Kana kallon kanka a madubi ko?" Modibbo: Zazzaɓi ba zazzaɓi na shi yasa na rami, amma yanzu na ji sauƙi, Dr. Aimana. "Okay, kwana 2 baka kawo min su Yusuf ba." "Suna can wajen Nana, shi yasa ni ma ba kullum nake samun damar zuwa ba." "Okay, idan ka ci ka gaida su. Yaushe ne bikin Yusuf da Nana?" "Saura 2 months insha Allahu." Murmushi ta ce, "Allah ya sanya alkhairi." Da amin, ya amsa. "Mu shiga cikin mana." Kai ya girgiza yana dan murmushi. "A wasu Umma ne ba za ka gaidar ba?" Dariya ta bashi, aiko ya dara. Ita ma dariyar ta tana faɗin, "Aiko sai na faɗa musu." "Oh, haɗa mu zaki ko?" Kai ta girgiza tana kallon sa. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Modibba, ka yi haƙuri dan Allah." "For what?" Sauke idanunta ta daga kallonsa tana jin hawaye ya taru a cikin idanunta. "Kuka kike yi?" Dagowa ta yi, aikuwa hawayen suka zubo. Kuka ta fashe da shi tana jin nauyin da zuciyarta ta yana sauka. "Da na san kuka zaki yi da ban zo ba, Ummu. Dan Allah ka yi haƙuri, ba ni da option ɗin da ya wuce wannan. Ina so kai ma kai farin ciki a rayuwarka. In har na aure ka, Rabi'atu ba za ta taɓa barin mu zauna lafiya ba. Ba na son tashin hankali, kuma ba na son kai ma hankalinka ya tashi. In har na aure na san za ku dawo zaman lafiya da matarka. Dama dalili na ne ya saka take abin da take yi." "Ba komai Ummu, ai ban ji haushi ba, haka Allah ya tsara. Kar ki damu, fatan dai Allah ya baki zaman lafiya a gidan aurenki." Kallonsa kawai take yi tunda take bata taba haɗuwa da mutum irin Modibba ba. Shi wace irin zuciya ce gare shi ne? Me kike tunani? Kai ta girgiza tana goge hawayenta, amma wasu su sake zubowa suke. Ko kan da menene? Kina son na yi fushi?